'Yan Nijar, akan waƙar da Nijar Ado Gwanja yayi, ina ji mun ji daɗin gaskiya waƙar da yi, da duk wani mawaƙin da fito waƙa akan shugaban ƙasar mu ko akan ƙasar mu, muna jin daɗi kuma mun gode sosai. Amma ina son ku san da wani abu guda: kada ku mance da suwaye tare da ku lokacin ana cikin tsananin tsanani.
Muna gaya muku kullum muna kawo muku updates ne mai kyau wanda za ku ji daga Jamhuriyar Nijar. Labarai ne da ɗumi-ɗumi muke kawo musu, inda yanzu wannan waƙa da Ado Gwanja ya yi ta hargitsa hazo a cikin Jamhuriyar Nijar ɗin da ma cikin wajenta, inda yanzu aka ga Ado Gwanja ya rera wa shugaban ƙasar Tchiani, shugaban ƙasar Nijar wato Tchiani, ya yi masa wata rangaɗeɗiyar waƙa, ma waƙar yanzu ita take trending a social media, inda wasu matasa 'yan gwagwarmaya na Nijar suka fito suka faɗi albarkacin bakinsu, inda suka tunatar da jama'a akan irin abubuwan da suke faruwa a baya na lokacin da ake cikin matsaltsalu, ake cikin rashin jin daɗi. Wa'annan mawaƙan ba a gansu sun zo sun baje kolin su na yin waƙoƙi ba sai yanzu da aka samu kwanciyar hankali da kuma wasu abubuwa, sannan yanzu aka soma ganin gashi sun fara fitowa suna so su yabi Tchiani. Kar a manta, a shekarun baya can mun ga mawaƙa daga ƙasar Najeriya sun shiga domin su yi sallah show, amma 'yan Nijar ɗin suka nuna su yanzu ba za a yi musu kantawaye ba, su ma yanzu suna da 'yanci, sun san abin da ya kamata su dinga yi, inda yanzu wasu mawaƙan a Najeriya ba sa jin daɗin yadda ake yi musu a Nijar ɗin, ganin yanzu yadda 'yan Nijar ɗin su ma yanzu sun ce sun tsaya da ƙafarsu, suna da mawaƙan da suke yi musu waƙoƙi kuma suke bin su. Ado Gwanja dai ya yi wannan waƙa ne a wannan satin, inda take ta trending a kowane kafafen social media. To, menene ra'ayinku a kan wannan magana, inda wannan matashi da yake magana yake cewa akwai mawaƙansu waɗanda suka san su tun a baya irin su Ƙosan Waƙa da kuma Mamman Sani? Duk waɗannan mutane ne da aka sha wahala da su, aka yi kuma gwagwarmaya da su. Kar a manta, waɗannan da suke zuwa kamar su Ado Gwanja yanzu da suka yi wa Tchiani waƙa, sun ji daɗin waƙa, amma fa su ba ta su suke ba. Ga su Ƙosan Waƙa, ga su Mamman Sani da kuma sauran mawaƙan Nijar ɗin, inda suke wayar da kan jama'a akan cewa waƴannan mawaƙan su ne suka sani, ba wanda yanzu zai zo sai da roman dimokuraɗiyyar ya sauka ba. Ina nufin sai da daɗi yanzu ya sauka za su zo su nuna cewa eh, yanzu su ma suna tare da Tchiani kuma suna tare da yanzu mulkin da ake yi, su ma yanzu ba za a dinga musu kantawaye ba su ma. AMD TV Hausa ita ce kaɗai take kawo muku.